Da sun ba da ɗinkin da ba su ba da ba, maza a dawo da su gida. Hakan Jibrin ya sake maimaita kalmar haƙuri haɗi da sake faɗin suna unguwar da suka kawo ɗinki. Ita dai Riyab babu alamun na nunin cewar ta tsorata da ganin Sharif ya ji.
Su kuwa su Zara'u har ƙwallon tsoro ce ke kwance a cikin idanuwansu, haka kuma jikinsu na rawa, sai tambayar Jibrin suke me yayan nasu ya ce. Shi kuma kasancewar ya yi sabo na ba faɗa musu yake irin haka ba, sai ya ƙyale su, yana da yawan kallon Malika, yana son rarrashinta a ransa, amma yanzu a bakin aikinsa yake. Uwa uba shi ma a cikin tunanin yadda za su wanye da yallaɓai yake, domin a waya muryarsa ta kausasa ya ce da shi yaushe ya fara canja umarninsa ne. Suna shigowa suka ga gidan, kai masha Allah ba laifi, mutanen da ke yawan shigowa zai nuna maka gidan ya ɗauki harama. A rikici Malika ta ce, "Yaya Jibrin, don Allah ka rufa mana asiri ka sauke mu a nan, kaga kamar yayanmu nake hange a ɓangarensa." Shi ma da ke ɗauke da gilas mai ango masa nesa ya tabbatar da yallaɓai ne tsaye, hannunsa na dama a riƙe a bayansa, na hagu ɗin ma kuma riƙe da waya. Shi ɗin ma motar tasu ya kafe da idanu, haka kuma fuskarsa haɗe take sosai, alamun sun nuna cewar ana iya yin tashin hankali da shi. A hankali ya ce, "Ki yi haƙuri Malika, sai mun ƙarasa, dole an rigaya an yi laifi, sai dai mu ba da haƙuri, zai haƙura, ba shi da riƙo sam." Riyab har ga Allah abin dariya yake son bata, sai dai fa kuma ba za ta yi ba duba da kowa ya a rikice yake, sai kawai ta basar ita ma, amma hankalinta kwance yake abinta. Sai da suka dangana da motar da suka yi ɓangaren sannan kowa ya fito. Su dukan suka ƙarasa wajen kawunansu a ƙasa, banda Riyab da idanuwanta ke ƙasa. Don ido huɗu sau ɗaya ta suka yi da shi, ta mai da idanuwanta ƙasa. Da kallo ya sake bin su kafin ya yi ‘yar gyaran murya, hakan ya sa du suka ɗago suna kallon shi da neman fara rigirgen bashi haƙuri kamar yadda suka saba. Sai dai kakkausan hararar da ya watsa musu ya sa suka yi gum. Da ‘yan yatsunsa ya fito Riyabatullah, sannan ya yi alamun ta biyo shi. Hakan ya sa yanzu jin gabanta ya faɗi, har ma a ɗan rikice ta ce, "Ni kuma?" Zara'u ta gyaɗa mata kai da sauri, inda shi kuma ya shige ciki. Jiki ba ƙarfi ta yi tana juyowa ta kalle su, muryar tana rawa ta ce, "Kuma ni dai?" Malika ta gyaɗa kai da ɗan murmushi ta ce,
"Je ki rarraso mana shi babbar yaya, ya manta da namu faɗan don Allah."
Jibrin ya tsare ta da kallo, hakan ya sa ta sadda kanta cike da jin kunyar furucinta a gaban Jibrin ɗin. Ajiyar zuciya Rihab ta sauke cike da tsoron abin da ya yi ɗazu. Ta tura ƙofar da sallama a bakinta. Na farko a rayuwarta da ta ji ƙamshin turaren wuta mai masifar daɗi da ya daki hancinta, ga kuma sanyin AC a falon bayan zuwanta na biyu kenan falon. Muryar matar gidan da ta ji da alamun faɗa-faɗa tana faɗin, "Ke saurara, ina kike kowa? Na ce miki na gaji haka da wankan. Wankan kaɗai ni na ji ya ishe ni. Akan me za ki sa ni sai na hau wani garwashin wuta da ɗumama min jiki, kuma ki ce dole sai na saka kayan da za su ishe ni? Na ce muku ki tafi, dama mijina nake jira ya farka a bacci zan yi magana da shi. Gashi ya farka kuma sai kin saka mu a gaba, ni na rasa wannan nacin." Saukar idanuwanta a saman fuskar Riyabatullah a yanzu irin wannan lokacin a ɓangarenta. Bayan abin da yake kan Riyab ɗin na aure a kan mijinta, ya saka ta sarƙewar numfashi haɗi da wucewar yawun da bata san lokacin da ya tarar mata a baki ba. A rikice tana kallon ta ta kwalalo ido haɗi da fara ɗan ƙaramin tari tana nuno ta, haɗe da kuma miƙewa a karo na biyu tana faɗin, "Me kika zo yi falo na, baƙar munafuka?"
Kallon da Rehab ta yi mata sau ɗaya ta cire kanta a kanta, shi ya ɗago ya mata na mamaki daga inda yake yana aiki da kwamfutarsa. Daga ƙafar ta ta yi za ta nufi wajen da Rehab ta tsallako, fuskar ta tamke da niyyar ɗosana ɗuwawunta ta zauna. Inna kanta na tsaye tana kallon ta don ganin wai da gaske zama za ta yi. Ya ɗan yi gyaran murya don alamun Nihad ɗin sun nuna ta manta ɗanyarta take da jego. Kamar yadda ransa yake ɓace yana kallon ta ya ce, "Nihad, me kike shirin aikatawa haka?" Nihad na nuna Rehab ta ce, "Fitar da ita zan yi daga sashena, fitar da ita zan yi daga rayuwata. Me za ta zo yi min nan? Me take nema a nan?" Tunaninta don ta ji maganar mataccen aurenta da ke kanka har ta samu wajen tako mini sashe na kai tsaye. Me ta zo yi, me ta zo nema a nan? Yana kallon idanuwanta da irin yadda ɓacin rai ke ƙara nunuwa a yanayinta. Ya dake ya ce, "Wajena ta zo." Ta ce, "Wajenka?" Bai ba ta amsa ba sai da ya gama rubuce abin da yake son rubutawa. Ya yi saving yana rufe kwamfutar ya miƙe yana zuro dogayen fararen ƙafafuwansa. Ya ƙara saukowa 'yar matattakalar da ake takawa hawa uku kacal ya yi da su shigowa falon. Ba wai Nihad da ta zauna da shi ta san cewar idan ya ɗaura fuska haka a kiyaye shi ba. Idan ita da kanta Rehab sai da ta samu kanta da miƙewa tsaye tana sadda kanta ƙasa don wani shayinsa ta ji ya ɗarsa mata a zuciya. Inna da ke tsaye ya kai dubansa kanta a hankali ya ce, "Inna." Inna ta ɗago da kanta ta kalle shi tana amsawa tare da neman tsugunawa. Da ɗan sauri ya furta, "Afa, bana na haka ba inna." Inna dai kunya ta gama cika ta sai ta yi waige-waige take. A nutse ya ce, "Inna, mun gama magana da mama, za ta koma can ta yi wanka. Wannan tunda tana da wadataccen ruwan mama. A ajiyayyar fidan nan da take kaɗa madara ana ba Ummani, yarinyar ya maida mata sunan mama ne, a shayar da ita da nonon ya fi inganci inna." Inna ta amsa masa a ladabce ta juya za ta fita ya ce, "Inna." Inna ta kuma dakatawa tana amsawa ya kalle ta ya furta, "Ki haƙuri." Wani irin nauyinsa da darajarsa ne suka ƙara idanuwan inna. Tabbas za ta iya jure wulaƙancin matar nan don kawai kawaicin mijinta. Sharif ba yau ba ya gama siya wa kansa mutunci a idanuwansu duk wani wanda yake tare da shi a gidan nan. Sharif babban mutum ne, halayensa ne suka mayar da shi haka. A dukiyar da ya mallaka da wani ne ba buƙatar mahaifiyarsa na son ya zauna a gefenta ba. Ko menene sai dai ita ya ɗauke ta ta bisi wajensa gidan da ya gina. Amma a haka yake zaunansa a nan tare da kowa abinsa sai dai ga ta nan gefensa. Tana kama ta rawar don zubar da tashi, don ma jajirtacce ne da an fara zaginsa da sunanta. Murmushi ya yi ta yi a natse ta furta, "Na yi ubangidana." Shi ma murmushin ya yi yana kallo har ta fice daga falon kafin ya maido dubansa kansu. Kowacce a tsaye take, ita ne sumar tsaye ne ta yi don jin wani sabon fitinar kuma. Ita kuma Rehab tunda ta ga fuskarsa sai take jin kamar ta yi wani mugun laifi. Zama ya yi saman kujerar da ke facing ɗinsu a kausashe ya furta, "Ku zauna." Rehab ce ta fara zama tana ƙara sa kanta a ƙasa don gaba ɗaya fa wallahi ita idanuwan nan nasa wani hararar da suke yi bayan ba abin da ta masa. Tana kallon sa maimakon ta zauna a kusa da Rehab ɗin sai ta ƙarasa kusa da shi ta zauna tamkar za ta shige jikinsa. Hakan ya sa ya ƙure ta da ido kafin ya cire a nutse ya shiga faɗin. Ya yi sallama. Shi kaɗai ya sallamarsa a bayyane, su kam idan da wanda ta amsa a cikinsu to fa bai ji sautin amsawar ba. Hakan ya saka shi sake maimaita sallamarsa yana mai zuba musu idanuwa yana mai kausasa dubansa a kansu. Wannan karon kan sun amsa shi, hakan ya sa a nutse ya ce, "Nihad, Rihabatullah, zuwa yanzu na san kowacce a cikinku ta san abin da ya sake hawa kaina na nauyi.
Sannan mai daraja, zuwa yanzu na tabbata Nihad kin san da maganar aure na da ya hau kan Riyabatullah. Ke ma Riyabatullah kin san da maganar ɗaurin aure na da ke. Rihab ta sake sa kanta a ƙasa sosai tana mai limshe idanuwanta. Nihad ta ƙure fuskarsa da kallo a lokacin da ya ce, "Da wannan nake son nusar da ku daraja irin daraja da ƙimar igiyoyin da ke rataye a wuyanku. Sannan na tunatar da ku irin azabar da ke tare da duk wanda ya wasa da ita. Na gangaro muku kan amfani da zaman lafiyar da nake buƙatar ku shimfiɗa tsakaninku. A matsayinku na 'yan uwa aminan juna, domin babu zumuncin da ya kai na ka zauna zaman lafiya da mutum a mutunce, ka kimanta kiyaye dokokin Allah da kiyaye taka haƙƙinsa a musulunci. Nihad, ke na fara aure, ke ce uwar gidana, ke ce wacce tafi kowa sani na. Ina daraja ki, ina matuƙar mutunta ki. Ya sassauta duda irin kallon da Nihad ke masa. Gaba ɗaya idanuwanta a waje tamkar za ta ɗauke shi da su ya maida kan Riyab. Ɗan maƙwalotan da ke wuyansa sai da ya sama kaɗan kafin ya dawo wajensa a hankali ya ce, "Riyabatullah." Cikin tsawa aka ambaci sunansa da Sharif. Nihad ta faɗa da ɗan ƙarfi da ya saka shi shiru da bakinsa yana dubanta a hankalci. Bakinta rawa yake tana nunowa da hannunta ta ce, "Sharif, da bakinka ne kake maimaita Riyabatullah matarka ce kamar ni? Da bakinka ne Sharif kake cewa Riyab matarka ce? Lallai na yarda da maganar mama, idan ba asiri aka yi maka aka shanye ka ba. Ta ina yau da bakinka Sharif za ka maimaita cewar wai matar ƙaninka ce matarka? Ba kunya. Sharif, kenan kana iya kwantawa da Rihab ka yi abin da kake so kenan? Subhanallah, idan baki tsaftace kalamanki a wajen nan ba zan baki mamakin da baki taɓa tunani ba Nihad. Ashe baki da kunya Nihad? Ashe baki san kunya ado ba ce? Abin da kike magana a kansa ɗin idan hakan ya kasance akwai wanda zai ce na aikata haramun? Ya ƙara shi a mugun kausashe da ya saka Rihab da kanta ke ƙasa tamkar za ta shige ƙasa ta shige. Da masifaffiyar kunya da mamakin abin da Nihad ɗin ke tunanin na iya faruwa tsakanin tawai da Ibrahim Mu'azzam Sharif A. Baba. Sai ga ta ta ɗago da kanta a rikice ta sauke dubanta akan fuskarsa a lokacin da yake maimaita maganar cewa abin da take faɗa idan ya kasance ɗin haramun ne. Da sauri Nihad ya miƙe ta miƙe tana girgiza kanta, kuka na kubce mata ta ce, "Da da hannuna sai na yi ajalin kowace ce macen da ta gigin samun hannunta a wajen da kake ɗora nawa. Sharif, kishi halitta ce, haka kuma soyayya ba ƙarya ba ce. Ni ce matarka ba wannan da ta gama ya maɗi da duniyar 'yan duniya ba. Sharif, abin kunya ne a ga wa kake aure, amma na san baka cikin hayyacinka Sharif. Insha Allah za ka da hayyacinka ka fuskanci abin da yake faruwa da kai Sharif." Da mugun kukan da ke ƙwace mata da dukan ƙarfinta ta juya wajen Rihab da mamakin faracin Sharif ya saka ta ita ma kafe Nihab ɗin da ido don ta ɗago sai ta kasa kallon sama daga mugun kunyarsa da take ji. Kallon kyama ta yi mata kafin ta ce, "Sai ki je ki sake biyan malaminki, ki ce masa ya yi nasarar sakoki a matsayin mai daraja amma bai isa ya sa ki tabbata haka ba, don wallahi da na ga haka gwara a ce mutuwa ne." Tana gama faɗa ta nufi ɗakin ta tana riskar kuka kamar za ta shiɗe. Da kallo su duka suka raka ta kafin su dawo da kallon junansu lokacin da ba wanda ya yi zaton ɗan uwansa zai kalle shi suka yi ido huɗu. Da sauri Riyabatullah ta sadda kanta, kunyar maganganun Nihad na sake damata a kwakwalwarta. Hakan ya saka ƙwalla cikin idanuwanta na sake yin ƙasa. Sosai tana sake tariyo tambayar da ta ringa yi wa kanta ko a jiya cewar ta yaya hakan zai shiga tsakaninsu da yayansu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya Allah, wannan wani irin tashin hankali ne. Domin ita har ga Allah ba wai ikirarin matarsa da abokan kishin matarsa ne ya shiga ƙwaƙwalwarta ba. Ko ɗaya maganar da ta fara ya tsawatar mata ita tafi gigita ta.
Gaban goshinta da gashin kanta da ya bayyana ta gaba sosai ya ƙura wa ido. A hankali ɓacin ran da ya shaƙa ya ringa sassauta a zuciyarsa domin istighfar yake ta maimaita a ƙasan zuciyarsa har ya samu yi wa lamarin kyakkyawar fahimta ta yadda ya fuskance ta don su gyara tasu matsalar da ke tsakaninsu. Muryarsa a shaƙe ya ce, Ina niƙaf ɗin tafiya ne da kike da shi?"
Sarai ta san da ita yake, sai dai bugawar da ƙirjinta ya fara ne ya saka ta haɗe hannayenta tana murzawa, wanda hakan ya sa hannayen fara yin ja, balle ma tafin hannayenta. Shi dai kallon fuskar wasu yanayinta yake waɗanda in dai bai san su ba, domin a da dai bai cika tsare ta da kallo haka ba. Ina ma ya zauna balle har ya aikata haka. Idanuwanta dab ta ɗago, hakan ya ba shi damar hangen ƙwallon ƙwayar ƙwallar da ta taru a cikin idanuwan nata kafin ta maida masa. "Me isa Ra'abatullah, saboda me?" Ya faɗa a rarrabe yana ƙara kallonta. A hankali ta fara motsa leɓɓanta kafin ta buɗe bakinta. Ta ce, "Ka yi haƙuri." Harshensa ya fitar a sanye ya lashe leɓɓansa na ƙasa da yake jin ya bushe masa ƙamas, yana kallon ta ido cikin ido, a hankali ya ce, "Kina cewa na yi haƙuri kuma ga shi nan za ki bar su su zubo. Me yasa za ki yi kuka? A kan wane dalili?"
Idanuwanta ta wara kan fuskarsa, a hankali suke magana sosai da juna. Hakan ya sa sai ka dubi ɗan uwanka da kyau ko da za ka iya gane abin da yake faɗa. Ga shi abin da ya ce ɗin ba shi zaton.
Ta yi zaton zai ce ba hakan ya sa ya furta ba. Na san na zata akan fita ba niƙab ne shi ya sa ka tambaye ni, yayanmu. Daga zaunen da yake da yatsarsa ɗaya ya mata.